Batun independence a Najeriya, a yayin da a yanzu haka wasu daga cikin al'umma suka fara shirye-shiryen tarar bikin ranar samun 'yancin kan Najeriya da za a gudanar a wannan 1 ga watan Oktoba ɗin kamar yadda aka saba duk shekara, wato murnar cikar shekarar Najeriya 64 da samun 'yancin kai. A matsayinku na 'yan Najeriya, me kuka shirya domin nuna farin cikinku da murna da samun wannan 'yancin kai? Wanda a daidai wannan gabar ake dab da fara wannan murna da bukukuwa, wanda tuni gwamnatin tarayya ma ta ayyana ranar hutu a ranar wannan Talata ɗin. Duka da cikin shirye-shiryen nuna farin ciki da samun 'yancin kai da Najeriya ta yi har tsawon waɗannan shekaru, shekaru daidai har 64. Amma dai abin tambayar a nan shine, bayan shirye-shiryenku na wannan bikin murnar ranar samun 'yancin kai, yaya kuke kallon wannan 'yanci da Najeriya ta samu tsawon shekaru 64 zuwa wannan lokaci? Me kuka fahimta da samun 'yancin kan Najeriya? Kuma me kuka mora da samun 'yancin kan Najeriya har na tsawon waɗannan shekaru? Me Najeriya ta ribata da samun 'yancin kanta daga hannun mulkin mallaka da aka yi mata a baya? Ku bayyana mana ra'ayoyinku. Sunana Fahad Kabir Mai Tata.